Assalamu alaikum warahmatullah. To insha Allahu ga 'yan uwa ma'abota koyon wannan ilimi na ramli, insha Allahu ga littattafai wanda na zo mana da shi. To da dai ina ɗora ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya insha Allahu, to yanzu ga su nan dai, kowa dai sai ya gani mai buƙata. Sannan a ciki akwai waɗanda na siyarwa ne, akwai kuma waɗanda ba na siyarwa ba, domin wasu nawa ne, wasu kuma ba nawa ba ne. To idan mutum dai yana buƙata, insha Allahu ga number da zai kira ni. Ita ne 08109988689. Insha Allahu a wannan number zai same ni. To ka ga littattafan ga dai su nan tun daga kan na koyo, na hukunce-hukunce, iza nazala, hukuncin maɗalubi, duka dai ga su nan. To duk wanda dai mutum yake buƙata, amma a ciki kar a manta akwai wanda gaskiya ba na siyarwa ba, wanda ko da ka tambaya ma ba nawa ba ne. To ga dai su nan insha Allahu, mutum dai in yana buƙata, insha Allahu sai ya yi mun magana ta WhatsApp insha Allahu. Insha Allahu wayannan littattafan mutum ya mallaka, ko baka taɓa zuba ramli ba, baka taɓa zuba ta ba, baka taɓa yi ba, to in dai ka mallaki insha Allahu littafi, to za ka koyi wannan karatu ba tare da ka je wajen malami ba. Sai dai kawai ana so kana karanta littafin kuma ana koya ma, kamar misali masu buƙatar koyon, to duka muna karatu dai ta WhatsApp, duk da yake yanzu ina halin ziyara, to amma insha Allahu jifa jifa dai ana ɗan taɓawa, duk da yake ma ziyarar ta zo ƙarshe. To insha Allahu dai masu buƙata shi littafin ko kuma koyo ko kuma dai wani abu da ya danganci shi ilimin ramlin, insha Allahu sai su yi min magana a kan number tawa 08109988689. Sannan musamman wannan da kuke gani application ne, kamar misali ga application ɗin. To wannan application ɗin shi ma muna tura shi. A misali ka ga ga cikin shi yadda yake. Shi application ne da zai sauƙaƙe maka ayyuka, kuma sannan za ka koyi, misali mun sa Ali namiji, za ka koyi karatun ramlin a cikin shi. Misali ga inda ya sa tambaya ko maudu'i, mu sa maudu'i mu zaɓa a cikin nan, ga su rashin lafiya, aure, al'amura, akan me za ka zuba ƙasar. Misali mu zuba kan lamarin tafiye-tafiye, ga kasuwanci dai na goman nan mu taɓa shi. Sai mu ka ga ya tambaye ka domin gano tana da rabo a kasuwancin ko babu, ko yana da rabo ko babu. To mu taɓa ma na farko a nan, kuma duk wanda ka ga dama za ka iya taɓawa, ko kuma nan ka sa sunan sana'a ko nan mu bari mu taɓa na can saman nan. Ka ga nan ya ce ma za ka fitar da taurarin ne ko kuma na'urar ta fitar ma, mu taɓa na sama ta fitar. To ka ga wannan application ɗin, ka ga ya zuba ma bincike. To duk tauraron da ka taɓa a nan za ka ga ya ce Ali na cike da tsoro da damuwa akan damuwan da aka buga ƙasa a kanta. Ga dai shi nan duk tauraron da ka taɓa, ga tauraron gidan biyu abin da ya ce, ga na uku abin da ya ce, na huɗu abin da ya ce, na biyar abin da ya ce. To kowane tauraro in ka taɓa, ka ga a nan ma za ka koyi sanin iza nazala. To duk wanda dai yake buƙata insha Allahu sai ya yi mun magana ta WhatsApp insha Allah. Assalamu alaikum.